Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mai sauraron mu da mai kallon mu, shin ka san me yasa mutane suke cewa 'yan Nijar nan da nan ake musu wayo? Ko shin ka san me yasa ake cewa 'yan Nijar ba su da ilimi? Ka san ko me yasa 'yan Nijar shugabanninmu ba su damu da mu yi takardu ba? Ka san ko me yasa idan za mu tafi ƙasar waje, in wata rigima ta taso, shugabanni me yasa ba sa magana don a ce a dawo da mu gida ko kuma a ɗauki mataki? Kun san me yasa hakan yake faruwa? Ku biyo mu, zan ba ku amshi insha Allahu da kun jira mu kaɗan. Kafin hakan, ku yi mana subscribing, ku yi mana liking. Idan abin ya burge ku, ku tura gaba. Insha Allah muna tare da ku daga naku Ɗan Bari Bari TV. Godiya ko da yaushe muna godewa Allah Ubangiji ya bar mu tare. Insha Allah kowane sati irin wannan labari zai zo ya same ku duk inda kuke. Godiya muke, Allah ya Ubangiji ya bar mu tare.
Assalamu alaikum Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A dangina maza da mata, ina muku fatan alkhairi a daidai wannan lokaci. Hakika wasu sun san ni kuma wasu ba su san ni ba. To ina gabatar ma da wanda ba su san ni ba da kaina. Sunana Ɗan Bari Bari, ne muku fatan alkhairi. A gurguje zan fara maganganu na kamar yadda na saba. Na ga wasu bidiyika na 'yan Nijar wanda suke yawo, mutanen mu kenan, akan cewar wai an yi kamu a ƙasar Libya. To sakamakon da aka yi kamu a ƙasar Libya, suna neman agaji ga shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ko kuma ga shugabanni na Nijar da ministoci da wasu dukkanin wanda suke da ruwa da tsaki, suna neman agaji. To ai wannan kamar rashin sani ne, ko kuma in ce rashin kun sani ne kuma kun manta. Da a ce misali, to duk mutumin da iya son dabbarsa baya bari dabbar ta fita daga hannunsa, dan ya san koda ta fita daga hannun shi zai je neman sa. Amma har ya kuskure ya bari cikin dabbobinsa din dabbar da ta bar garkensa, to fa ba zai je neman ta ba. Kusan da wannan. Abin da nake nufi a nan shine, da a ce wai ana kishin kuɗin, kishi shine zai sa a zo a yi magana ko a ce an kama 'yan Nijar, mutum nawa ne aka kama, nawa suka hallaka, nawa suke son taimako na gaggawa a ciki. Wannan magana ce ta kishi. Ita kuma wannan dama ba mu da ita. Inda akwai ta can farko ma da ba za mu fito ba. Ƙasashen da muke zuwa su Algeria, su Nigeria, su Burkina, su Mali, su Libya da muke tafiya can ƙasashe, akwai ƙasar da ta hima arziki a halin yanzu? Babu. Na san amsar za ku ce mini babu. Akwai ƙasar da take nuna mana addinin musulunci a cikin wannan ƙasashe? Babu. To wannan amsa fa ta babun nan ku ne fa nake amsa ma shi fa. Yawwa, sannan kuma ilimi iya gwalgwado na gyare-gyaren motoci da sauransu, wannan ƙasashe da ake tafiya da wani gini da sauransu, su waye suke yi? Idan muka zo akwai 'yan Nijar suna yin fenti, suna yin gyaran motoci, suna yin na mashinshika, sannan suna haɗa ƙofa ta zamani kuma da irin tsahin wancan na tsohon model wancan da na katako. Ɗan Nijar sai ya gina maka gida da komi da komi, ka shiga ka zauna a ciki. Sun yi mu iyawa ne? Ba su yi mu ba. Wannan fa duk abin da ya zama amsa ku ne wani ke amsa ma fa kai. Eh, saboda haka kawai ku sa tsaro koton ku. Kar ku nemi abin da babu shi, kuma kar ku nemi abin da ba za a baku ba a rayuwarku duk inda kuke. Ɗan Nijar abin da yake so yanzu, in ya yi tsaya ya yi nazari, ɗan Nijar baya son taimako ta hannun gwamnati dan ba zai same shi ba. Ɗan Nijar baya son taimako ta hannun ainihin ambassador wanda yake nan Libya, ba zai same shi ba. Ɗan Nijar baya samun taimako ta hannun duk wani wanda ya kamata yake tunanin zai sami taimako, illa mutum ɗaya. Ɗan mutum ɗaya shi kaɗai ne zai iya taimaka ma Nijar a cikin mutum, cikin halittu da ɗan Nijar, mutum ɗaya ne zai taimaka ma ɗan Nijar. Bari in gaya muku. Na gaya muku kowa ya shi daga ƙarshe. Shi ɗaya ne mutum zai yi dogaro da shi ba zai yi kuka ba. Shi ɗaya ne zai share masa kukan ɗan Nijar. Shi ɗaya ne zai agaza ma ɗan Nijar. Shi kaɗai ne zai san matsalar ɗan Nijar. Kuma shi kaɗai ne ya san matsalar ɗan Nijar. Mutum ɗaya ne, daga ƙarshe na gaya muku kowa ne shi. Saboda haka 'yan Nijar, kar ku nemi taimako ga hannun kowa dan ba za a muku ba. Yawwa, sannan idan muka ɗauki ɓangaren ainihin waɗanda suke zuwa cirani ƙasashen kamar Larabawa da sauransu, dama kar ku ɗauka za a mutunta ku.
Duk irin yaron da ubansa yake ba shi kashi a titi a gaban mutane, don wani yana ba shi kashi, to uban ba zai yi magana ba, don shi ya fara saba masa hakan. Ɗan Nijar duk inda zai tafi, da a ce a cikin Nijar da an sa tsaro, duk da za a fita ƙasar waje, duk irin ƙasar da mutum zai tafi, a bakin iyaka da an sa dokan cewar duk mutum inda zai tafi sai ya yi takarda. Idan aka sa wannan doka, to an ɗan fa nuna muku kishi ne fa kai. To ba a muku hakan ba. Tun ta nan za ku fara cewar ba za a yi kishin ba, ba a yi kishin ku ba. Ɗan Nijar in zai tafi Algeria, Libya, Mali, ina ne, kawai kaɗa gabansa ne zai yi. A amshi dala 100, 300 gare shi. Ka taso daga Agadez zaka zo Zinder, akan hanyar nan duk inda ka tadda wani police station sai ka ba da dala 100. Kun san me yasa ba a ce muku ku yi takardun nan wai? Wai kun san sirrin? Eh? To bari in ga muku abu guda. Idan kai takarda, in kana da takarda wannan ta Nijar, ka taso daga Damagaram zuwa Agadez, zaka tadda ainihin police daga mafitarka na Zinder har kashi biyu. Yawwa. Idan ka shigo bakin birji zaka shiga akwai guda ɗaya, uku. Kaga yanzu in zaka ba da jika, jika, jika nawa ne? Jika 3 ne. In ɗari ɗari ne, 300. Sannan in ka fito daga ainihin bakin birji kafin ka shigo Tanit, zaka tadda har guda biyu. Nan fa nawa zaka ba da? Bar su ɗari ɗari. 500 sun mutu. In a jika jika ne, jika 5 sun mutu. In ka fito kafin ka zo Takuku da Adarbisu, nan ma a samu guda huɗu kan mashigarsu da mahutarsu. Kai malam, bari in gaya maka, a dala ɗari ɗari ma sai ka kashe, ka kai jika 4 a dala ɗari ɗari nake maka wannan lissafin. Yawwa, misali ku kun kai cikin mota guda kun kai mutum 20, an samu jika nawa kenan? Ku buga da kanku. Sannan a ce gobe za ku komo, suna nan fa, sai kun ba da hakan. Idan a ce da kana da takarda da an matsa muku da cewar sai kun yi takardu na ƙasa, kuke ganin za su samu wannan kuɗi? Ba za su samu wannan kuɗi ba. To an bar ku ne, da ku ne ake ci ake sha, ku ne kuke riƙon ƙasar. Amma duk da suka yi hakan, da a ce sun ɗan mutunta mu, to yana da kyau. To da ku ne ake ci ake sha, shi yasa ba a damu da cewar ku yi takardun nan ba. Ɗaya ɗaya wanda suka gane wanda suke yi ɗin su kaɗai ne, amma yanzu kuma an ɗan gane wani abu, ana nan ana yi, ko ba gane ba. Yawwa. Sannan kuma bidiyo mun fara yin shi kenan, insha Allah every week, duk sati sai mun kawo muku abin da ya kamata mu gaya muku a cikin irin abin da Allah ya ba mu na sani. Duk da wasu sun sani ɗin, ba su da hanyar da za su gaya ma al'umma. Wai ba mun hi ku sani ba ne, ko ba mun hi ku gwaninta ba ne, a'a. Wasu sun hi mu gwaninta fiye da yadda muke tunani. Sai dai Allah bai ba su hanyar da za su isar da saƙon ba. To mu kuma da Allah ya ba mu isar da saƙon, ya zan mu yi? Kawai sai mu isar. Shi ne kawai. Yawwa, saboda haka ɗan Nijar, kar ka nemi taimako daga wajen gwamnati ko wani ambassador. Ambassador na nan Libya zaman da yake yi, wai ba ya zauna ba ne saboda ku talakawa wanda kun zo daga wani abu nan. A'a, ya zauna ne saboda akwai alaƙa tsakanin Libya da Nijar. Su shi yasa su ba su ɗauki ambasadan su ba, mu ba mu ɗauki namu ba. Shi yasa suke zaune. Wai ba sun tsaya ba ne suna muku aiki kawai haka, a'a. Sannan kuma magana ta biyu, in kuka duba, ita ce ma ta farko ya kamata mu maida, muka maido shi biyu. Sannan idan kuka duba wannan ƙasar, kowace unguwa akwai mai mulkinta. To ta nan kun ga san shine mutum na ɗaya wanda shine zai taimaka ma ɗan Nijar wanda yake birni da ƙauye. Da zama muku alƙawarin zan kawo muku shi daga ƙarshe, saboda wannan bidiyon mun yi shi ne ba zai wuce minti 10 ba, saboda wasu dalilai na akwai wani aikin da yake jira na. Insha Allah kuna tare da ɗan bari bari, insha Allah. Mutum na ɗaya wanda zai taimaka ma ɗan Nijar wanda yake birni da ƙauye, mutum ɗaya wanda yake kishin ɗan Nijar, mutum ɗaya wanda ya san matsalolin ɗan Nijar, mutum ɗaya wanda shi ne ya san menene yake damun ɗan Nijar. Wannan mutumin na san kuna so ku san ko wane ne, kuma na san mutane da yawa an san shi, za su je su nemi agaji gare shi ko? To wannan ku ne karan kanku. Ku ne karan kanku, ku ne za ku wa kanku wannan ayyukan. Ta kowace hanya ku kuka san matsalolinku, amma wai ko wani sarki na Nijar ko wani na wani president ko wani, a babu wanda bai san matsalolinku, amma ba za a taimaka muku ba, ba za a yi muku ba ɗin. Saboda sai wanda ya yi niyya ya ma kanshi. Yawwa, wanda ya yi niyya ya ma kanshi, to ya gama komai. Amma in ya ce zai tsaya wai sai an masa, in ya ce sai an masa, to kamar tafiya ce a ce kana cikin sahara. Kun gane? Motar mutum ta tsaya, yana son jama'a ta turawa, kuma ya yi, babu inda jama'a da za su zo su tura mishi. Me ya kamata yi?
Kawai ya kaɗa hanya ya tafi shi ya bar motar shine kawai zai taimake shi. Amma in ya ce zai tsaya sai ya tura wannan motar ta tashi zai hayo ya zo inda gari yake, wallahi turawa zai yi ta yi ƙarfin shi ya ƙare kuma bai zo garin ba. To saboda haka in Nijar kawai ku tashi da kanku, ku yi ma kanku komai, fulla, riga, takalmi, komi za ku wa kanku. Kar ku yi dogaran wai wani zai muku. A'a, inda za a muku dan an muku. Shekara nawa? Shekara nawa muna da uranium da menene, ga petrol, ko rijiya nawa gare mu petrol cikin Nijar? Har yanzu nawa ake sayan litir guda? Har yanzu nawa ake sayan litir guda? Buhun shinkafa nawa take har yanzu? Inda a
Ku tare mu a bidiyon mu wanda yake zuwa nan ba da daɗewa ba. Mun gode da kula.